Mutane ba su san ya ka fara ba, ba su san ƙarfe nawa ka tashi tsakar dare ka dafa abincin na mutum 200, 300 ka fita da shi da asuba ka kai wani guri ba aka siya, ba su sani ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma sai ka yi making ko sun ga ɗan canji a tare da kai ko ka ɗan samu abu mai ɗan tsada ka ɗan siya wa kanka ɗan wannan daɗin da ka ji na ka yi wa kanka wani abu.
Na'am.
Kawai sai ka ji an kira ka wai karuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne dai naku Nasiru Rabiu Tubeless. Kamar yadda kuka sani, ni ne nake gabatar da shirin Arewa Talent Show, wanda muke gayyato mashahuran 'yan kasuwa masu tasowa da kuma mutane wanda suke da basira da kuma ƙwaƙwalwa, wato mutane wanda suke da talent a cikin rayuwa. Yau muna tare da wata hamshakiya wadda ta daɗe tana cin kuɗin mutane a fannin girke-girke da kayan tanɗe-tanɗe ko? Eh? To dai za ku ji in Allah ya da yadda tattauna mu za ta kasance a cikin wannan shirin, kuma insha Allah ita ma ta zo da abubuwa da dama da bayanai kamar yadda ake kawo muku solution, ake matso muku da 'yan kasuwa cikin teburanku. Saboda haka za ku ji gabatarwa daga gare ta. Fulani, na san masu kallo za su so su ji cikakken suna da kuma irin business ɗin da kike yi a halin yanzu.
Sunana Maryam Abubakar AA, an haife ni a garin Kano. Na yi nursery school ina a Happy Day International School da yake Hotoro, sannan na yi secondary school a Precise da yake Hotoro, sannan kuma na koma can garinmu Bauchi State, na je na yi makaranta a Hamayo Vocational Center.
Masha Allah. To, Fulani, gashi kina cikin karatu, kuma me ya jawo hankalin kika koma into baking and restaurant?
Ok, bayan na idda diploma ɗina a Kano State Polytechnic, na karanta lab science. So da na gama sai kuma ya zama bani da abin da zan yi.
Mm.
Sai nake ta tunanin ta ina zan fara, yaya zan yi, da me zan fara.
Na'am.
Duk abubuwan da zan lissafa, na iya zane wanda ba koya min akai ba.
Mm.
Na iya girki, shi ma ba wai koya min akai ba. To amma kuma me wanne ne zan iya yi wanda zai iya kawo min riba a wancan lokacin kenan?
Na'am.
Dan yanzu ina ga aƙalla na kai shekara 7 zuwa 8 ina yi. To ina gama polytechnic da na zauna zama haka, to kawai sai na ga ya kamata a ce ina da wani abun da nake yi wanda zai dinga kawo min income.
Na'am.
To daga nan ne kawai sai na fara. Saboda idan aka ce yau ba sana'a, to za ka yi ta zaman banza ko ka faɗa wata harkar da bata kamata ba.
Mm. Masha Allah. Mun zama ɗan so confused haka lokacin da muke checking ɗin Instagram account ɗinki. A da mun ga kamar kina amfani da wani Fulanis, sunan da ya kamar ya ɗan bambanta biyu. Ya aka kika yi branding ɗin shi ya koma sunan da ke amfani da shi yanzu? Kuma wanne ne sunan da ke amfani da shi a da?
A da ina amfani da Fulani's Cakes Catering and General Service.
Na'am.
Ina da account, ina da CAC, ina da TIN number, duk abun da ake buƙata na business dai ina da shi da wannan account ɗin.
Na'am. Na'am.
So sai ya kasance mun zama mu biyu ne ko uku. Sai nake ganin kamar misali in wata ta yi wani abu, sai a ce min ke ce wance? Sai in ce gaskiya ba ni bace ba. Sai a ce min ke kika yi kaza? Sai in ce a'a ba ni bace ba. To har ɗaya daga cikinsu muka yi magana da ita take ce min wai kamar ko Fulani's family name ɗinsu ne ko menene ɗinta, ita ba za ta iya ta canja suna ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sai na ce mata amma ni duk na yi rajista. Sai ta ce min ita ma ai tana da CAC da wannan.
The same name.
Ba same ba ne ba.
Eh, an ɗan samu canji.
Amma dai exactly kusan iri ɗaya ne. Bambancin mu ina ga ko Y ne, ko Y ne ko menene a suna dai akwai ɗan bambanci.
Eh, amma wurin faɗa a baki da abu ɗaya ake faɗa.
Gurin faɗa a baki kusan abu ɗaya ne, eh.
Na'am.
Ina ga ko sati ba a yi ba, a kwanakin nan akwai wayanda suke tambaya ta ke ce Fulani wance? Na ce a'a ba ni bace ba. Mutum sun kai mutum 10 a satin nan wayanda suka tambaye ni ko ke ce Fulani wance? Na ce ba ni bace. To ina zaune kawai sai na ga why not suna ban musu ɗin. Saboda akwai dalili na farko, ka ga yanda ake insecurities a yanzu.
Mm.
Fulani sun yi kaza, Fulani sun yi kaza. Sannan abu na gaba shine product ɗina na iya Fulani ne kawai?
Na'am.
Idan wani yana zuwa in Bayarabe ne fa, idan Igbo ne fa, iya Fulani ne kaɗai.
Mm. Mm.
So wani zai dinga ganin kamar akwai tribalism a cikin Harka na.
Na'am.
To kawai sai na ga ya kamata da gaske, ko ba don su ba, ya kamata a ce na canja wannan sunan. So haka na zauna na dinga research, duba wancan wani suna yaya ne waye, haka sai na saka shi ya koma Royal Taste by Fulani's Cake. So tun da na saka wannan Royal Taste din, a hankali ina ta zara Fulani's Cake, ina ta zare shi. Kasan sai kana sawa an san kai ne tukunna.
Eh, tun da an riga an san wancan suna farko.
Eh, to amma kuma wancan shi nake da STIN number ɗina, shi nake da account da shi, shi nake da waye. To amma kuma duk sanda zan yi wani aiki da shi nake amfani. Irin aikin da ya shafi NGOs haka.
Kaman zaki kwangila.
Eh, to in zan yi irin wannan to da shi nake amfani. Idan kuma normal aiki na ne na gari da muke yi na biki na waye da sauransu, ina amfani da Royalty, shi ma na yi rajista ɗin shi, amma shi ban buɗe mai account ba.
Masha Allah. To Fulani, kin ba mu tarihin yadda aka yi kika rebranding ɗin sunanki. To kuma again mun ga kamar kina a wani ɓangaren kina into cakes and baking kuke cewa ko menene, sannan kuma a wani ɓangaren mun ga kina yin abubuwa na order na restaurant na menene. Yaya aka yi kika koyi wannan abubuwan guda biyu kuma kika iya haɗa su?
To shi dai cake da fari ina ta neman yanda zan yi shi.
Na'am.
Ka san misali idan ka taso daga gidan da kaman ba a yin sana'a, sai ka rasa wa zai yi encouraging ɗinka ka fara yin wani abu.
Na'am.
So a hakan dai na je na samu wata akan da Allah ta koya min cake ko aiki ne, lokacin ban da kuɗin biyan ta gaskiya.
Na'am.
Na ce ko aiki ne na ringa mata ta koya min ko yaya ne dai. Sai ta ce min gaskiya sai ta buɗe makaranta tukuna, ba za ta iya ta ɗauki mutum ba. To a haka sai nake ta kalla online ya ake yi. Ina ta dubawa, yau na yi yayi failing, gobe na yi yayi daidai. A gida har dariya. Za a yi min dariya in na yi cake. Wallahi yau in na nuna maka cake ɗina na farko a duniya, ko kai na baka ba za ka iya ci ba. Idan na yi cake yau a ce yayi ƙarni, gobe a ce kaza. To a haka kana bin masu sai da kayan cake ɗin, wannan me ake da shi, wannan ya zan yi da shi, wannan yaya za a yi. In yi suka gaya maka kai ma sai ka je to kamar yaya zan zuba a ciki. To haka ina kallon videos online, bana ganin video na bashi. In dai na gani sai na gwada. To a haka na zo na koya. Da na koya daga nan sai na je Lagos na yi advanced class a wani makaranta, na yi wata 2 a can, Excel Bifem School of Cakes and Sugar Crafts. To a Lagos ne shi ma na je can na yi wata 2 a can, na je na ƙara koyan sababbin recipes, sabon frostings da su decoration. So da na je Lagos ɗin kuma still akwai aunt ɗina wanda ita tana into snacks ne. To ita ma sai ta koya min wa'annan snacks ɗin, tana da school da take koyar da snacks. Ta koya min snacks, ta koya min girke-girke haka, sannan kuma ta bani kundin littafin ta gaba ɗaya na girki gaba ɗaya.
Na'am. A'a.
So idan ba ta nan ma.
A'a, tsaya, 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 tsaya. Masu kallo ku yi haƙuri na tsare muku ita. Na ji ana maganar kundu, ku yi haƙuri na tsare muku ita.
Kundi ake ce.
Zan ajiye wannan zancen kundin a gefe. Saboda ni ma yanzu ina wa mata waɗanda suke ko kuma tunda maza ma suna yin cake, kawai wanda suke son su ƙware a ɓangaren baking ko kuma suke so su fara. Ke ma yadda aka baki kundin nan, kafin mu gama shirin nan sai fa kin ajiye musu kundin nan su ma sun ƙara da shi. Ko ba haka ba ne ba, wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka kina ba mu labari.
So daga nan ta bani kundin book ɗinta ta kuma koyar da ni.
Na'am.
Sannan na dawo Kano na fara koyarwa. Don sai da ta koyar da ni tukunna, sannan ni ma na zo na fara koyar da ɓangaren abinci. Amma shi ɓangaren snacks da cakes, wayannan tun kafin ta koyar da ni already na riga na iya, ina koya wa mutane.
Na'am.
Dama ina fara yin na siyarwa na fara koyarwa. To daga nan ne na tafi makaranta na je na koya gaba ɗaya dai.
Wow, masha Allah. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai kuma abin da ya fi burge ni shine yadda kika bi abun daki daki. Ki fara, za ki ga yanzu mutane da sun fara business, musamman irin masu harkar abubuwa da ya danganci zamani yanzu. Kowa training, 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 training. Yanzu mutum zai zo ya gama training a wurinki. Ke da kanki baki gama yadda da ingancin abin da ta koya ba, amma gobe kina kallon status ɗinta za ki ga ta sa class. Ita ma za ta yi class kuma wai the same amount da kika caje ta ita ma shi za ta je irin wato kamar experience ɗin da ta ɗauka daga gare ki shi take so immediately fa bata ma tsaya ta gama gane business ɗin ba sai ta ce za ta yi applying ɗin shi a business ɗinta.
Shi take ƙoƙarin ta caji other people.
Kin ga ko dole a samu failure. Saboda haka ni ina yawan bawa kamar 'yan kasuwa shawara, matasa entrepreneurs, wanda ya san yana yin class ko yana yin training, gaskiya kafin ka fara yana da kyau mutum ya tsaya jajirce ya tabbatar da cewa abin nan da yake so ya koya wani shi ma fa ya san abin sosai. Saboda kar ka gamu da wani student ɗin da zai maka wata tambaya Ka rasa ta ina zaka ba shi amsa, ko ba haka ba ne ba? So alhamdulillah, za mu shiga into training kamar yadda kika yi magana. Menene ya jawo ra'ayinki kika ga ya kamata ki fara training, kuma zuwa yanzu kin yaye ɗalibai a ɓangaren cake da kuma restaurant, kamar waɗanda suka koyi girki sun kai guda nawa?
To, a gaskiya abin da ya janyo na fara training ba wai matsala ta bace ba.
Na'am.
Matsalar al'umma ne. Da fari na fara duba mata sun iya sana'a, me ya kamata su yi wanda ba sai sun yi alaƙa da maza ba, ba sai sun fita waje ba.
Mm.
Sai na ga wannan sana'an da nake yi shi ya kamata su ma su ringa yi. So dalilin haka ya saka sai na fara koyar da mata akan 5,000 5,000, ₦5,000.
Mm.
Wanda na tabbata a wannan lokacin ba a taɓa koyar da mutum sai ya ba da sama da 30,000.
Masha Allah. Mm.
Amma sai na ringa saka class na saka 5,000, sai ka ga mutum 10, mutum 20 sun zo. Tun lokacin bani da inda zan koyar da su.
Mm.
Kwata-kwata bani da inda zan koyar da su. Zan je ɗakina na ɗage katifa, na fitar da kayan ciki, na saka kujeru a ciki. Na nemo rent a gurin masu renting ɗin kujera.
Masha Allah. Mm.
Sannan sai na saka irin tebur ɗin dining table haka.
Eh.
Sai in saka kujeru a cikin bedroom ɗina in koya musu. Idan na koya musu suka tafi, sannan in kwashe wa'innan kayan in mai da kayan ɗaki na ciki.
Business women kenan. A'a.
Da haka aka fara.
Eh.
Kuma wallahi a lokacin damuwa ta su su koya, ba damuwa ta ni abin da zan samu ba.
Mm.
To da na ga kamar ina takurawa gidan, 'yan gidan haka da hayaniyan ɗalibai, tunda ba za ka hana mutum surutu ba, ba za ka hana shi hira ba da waye.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na kama shago a kusa da gidanmu wanda babana ya saka mun dokoki, saka hijabi, bai yadda wane ya zo ba, bai yadda kaza ba, duka dai aka sa mun dokoki. So daga nan kawai sai na fara koyarwa a cikin wannan shagon.
Na'am.
Dan ba zan manta ba, ranar da zan biya haya, ɗaya daga cikin ɗalibai na sun zo suna jira mutumin da zan biya bawa kuɗin hayan yana jira na. Ɗaya daga cikinsu ce ta raka ni.
Mm.
Wata Aisha ta raka ni muka je muka kai. Shi ma ya ɗan wulaƙanta mu, bana karɓar kuɗi a hannun mata, waye waye.
Mm.
Ka gane ai. Ai irin like zaka in kana fara yin business haka, zaka sha wulaƙanci, ƙalubale daga gida, daga maƙota, daga unguwa, daga waye.
Eh. Mm.
Shi ma dai haka. To a haka ita ta raka ni na je na biya wannan kuɗin.
Na'am. Masha Allah. Kin ɗauko maganar ƙalubale, da alamun kamar akwai abin da ya ɗan sosa miki rai sosai daga lokacin da kika fara kasuwancin nan zuwa yanzu. Maybe ko kin gamu da wasu mutane da suka ɗan me kin so su ɗan ƙarfafa miki gwiwa kuma sun ɗan daƙile ki. Menene abin da kika ɗan samu ƙalubale sosai?
Gaskiya ba a rasawa. Ita ƙalubale a cikin business ba a rasawa, musamman idan ka taso a ciki ke mace ce. Idan ka zo a arewa a matsayin mace kuma za ki kasuwanci, tabbas za ki fuskanci ƙalubale sosai.
Mm.
Musamman ta ɓangaren maza.
Ina gabatar muku da shagon aski na zamani wato Fantastico. Gurin da ake sabunta ɗan adam, gurin da ake mai da mutum sabo kar. Fantastico, ƙarshen zance.
Wasu za su ga kamar yanzu wanda na gaya maka cewa na biya kuɗin haya. Farko da na je na kai kuɗin haya, kafin na kai kuɗin haya, na fara tambayar shi a kawo, ya ce eh, ya yadda.
Mm.
Na je da babba daga gidanmu, ya ce ya yadda.
Mm.
Ran da kuma zan kai da na je sai ce min yayi shi baya zai karɓa kuɗi a hannun mace ba.
Mm.
Sai abun nan ya ɗaure min kai. A haka na taso babanmu ya zo har ofis ɗin shi muka jira sannan ya biya kuɗin.
Mm.
To kaga wannan shi ma wannan abun zai ɗan yi discouraging ɗinka.
Eh, amma ba kya ganin kamar ko yana da wani tsari ne? Kin san akwai wanda basa son bawa mata guri saboda bai san wani irin business zaki ba, kuma yana ƙoƙarin kiyaye tsakaninsa da Ubangiji ne. Ya zama na cewa abin da ya bayar wata rana ba za a tashe shi a ƙiyama a tambaye shi wannan gurin me ake ba. Kin gane? Saboda yawanci za ki ga ana ba criminals haya guri ba tare da mutum ya sani ba.
Mm.
So ina ganin kamar Shi yayi ne don ya kare nasa ɓangaren.
Ai kamar yadda na gaya maka a farko, sai da na je da babba daga gida ya gaya mana sharuɗansa.
Abin da ya ɗan taɓa ki kaɗan.
Gaskiya na ji ba daɗi. Ya gaya min sharuɗansa.
To bayan wannan wani ƙalubale ne kuma ya ƙara taɓa ki?
So ƙalubale na gaba shine mutane ba su san ya ka fara ba.
Na'am.
Ba su san ƙarfe nawa ka tashi tsakar dare ka dafa abincin na mutum 200, 300 ka fita da shi da asuba ka kai wani guri ba aka siya, ba su sani ba.
Na'am.
Amma sai ka yi making ko sun ga ɗan canji a tare da kai, ko ka ɗan samu abu mai ɗan tsada ka ɗan siya wa kanka ɗan wannan daɗin da ka ji na ka yi wa kanka wani abu.
Na'am.
Kawai sai ka ji an kira ka wai karuwa. Ai iska ce.
A kamar yaya?
A ita take ciyar da iyayenta. A ita take kula da gidansu. A ita take kaza. A irin wayannan sunan ba wanda ban ji shi ba. Ka san dai mata halin mu dai.
Mm.
Ɗan sai gwal, ɗan sai wancan, ɗan sai wancan.
Mm.
So irin wannan abun da an ganka da shi sai a ringa tambaya. Wai ya ma aka ka samu? Ai sana'arka ba za ta yi ba.
Na'am.
Ai waye waye, kai karuwa ce, kai kake kula da gidansu, maza su ke fita da ita, ai waye mutuwa ya tashi. Duk a cikin al'umma wannan abun yana bala'in damuna. Ya za mutum ya tashi tsakar dare, ka dafa abincin mutum 500, ka kai musu da safe ƙarfe 6, maybe wani bai ma tashi daga bacci ba.
Mm.
Ka je ka kai abincin nan an biya ka kuɗi. So kenan mutane suna so kamar alert ɗinmu na banki su ga daga waye ne alert ɗin, ka musu bayani, sai ka je ka rataya shi a unguwa. Misali ka saka alert ɗin a unguwarku tare da cewa ni wance na siyar da abinci buhu kaza.
Mm.
Ka gane ai?
Ai.
Na siyar da abinci buhu kaza ma mutum kaza, wane ne ga shaida, ka kira shi a waya ka tambaye shi.
To amma Fulani, wani abu da nake so in ji hankalinki, kin san shi ɗan adam ba a iya masa. Kuma normally duk sanda kake business dole akwai abubuwan da za ka yi ta ji, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ba za ka iya isar da mutane ba. Kuma mostly abin da yake jawo wannan, kin san yanzu an fara samun wayewa. Mutane sun fara gane yanzu da kamar yanzu in kika ɗau shekara 10 baya, ana samun matsala ta faɗa tsakanin dangin miji da dangin mata in aka zo yin aure, wurin kamar matsala na karatu. Irin ita mata ana so ta yi karatu, gidan ai ta cewa ba shi yana da mentality na cewa ba za ta yi karatu ba, sai ki ga sun fi shekara 5 suna soyayya, kawai saboda wannan matsalar aure ya lalace. Saboda me? Shi ba zai bar ta yi karatu. Amma yanzu kin ga karatu ya zama ruwan dare. An samu awareness wanda irin kawai kamar daga sama ya zo. Kowa yanzu ya yarda.
Wallahi ban katse ka ba oga, ban katse ka ba.
Na'am.
Kwanan nan sai da wani na yi posting abin da nake siyarwa. Bayan na yi posting, babana ya zo ofis ɗina yana ce min Allah ya miki albarka, Allah ya baki miji daga gari, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Na'am.
Wallahi mutumin nan ban san shi ba. Kawai daga ya ji ya ce min wai da kuɗin da nake nema nake kula da iyayena. Wai ba business ɗina ne kai yake bani kuɗi ba.
Amma dai ina ga a comment section aka rubuta miki.
A comment section.
A'a kai, habba da Allah.
Ka san me abin damuwa?
Ke yanzu 'yan comment section?
Ka san me babban damuwa?
A'a.
Ɗan unguwarmu ne. Ban san shi ba.
Na'am.
Sai da na ɗauki hoton shi na ce wance kin san wannan? Aka ce ai a bayan layin ku yake. Me na yi? Laifin me na yi? In ma ni nake yau idan aka ce ni nake kula da mahaifina, shi ba abin alfaharin shi ba ne?
Wow.
Yau in aka ce business ɗina ne yake kulan min da iyayena, shi ba abin alfaharin shi ba ne ba?
Gaskiya ne.
Yau in aka ce ni 'yar iska ce amma duk da haka ina yin business ɗin, shi ba abin alfaharin shi ba ne? To sai ya zama na ba ma shi da shaidan iskancin a tare da ni.
Gaskiya ne.
Kawai ya ga ɗan tsoho yana samun albarka, amma mutumin ya je ya ce wai maza suna ɗaukan ki suna fita da ke kina kula da iyayenki a comment section. Ban san neighbor ɗinmu ba ne, kuma ina haƙƙin maƙotaka.
To, ni dai gaskiya abin da na fuskanta, musamman su kin ga 'yan comment section wayanda kamar na TikTok, mutane na wasu da yawa daga ciki gaskiya ba su san ma me suke rubuta ba. Ina ɗaukan su wanda kawai dai mutum ya samu kuɗi ne ya siyi waya, me ma ya rubuta wallahi bai sani ba. Wani yana yi ne da raha, wani yana yi ne tsakaninsa da Allah, tuburan abin da ya gani ɗin nan haka yake.
Ai ni babban matsala ta.
Saboda haka kin gane, normally nakan ba mutane shawara, duk sanda kai posting nan abu, negative comment kawai ka rabu da shi. Positive comment da aka samu, wanda misali for example yanzu kin saka abu kina sayarwa, wata tana gani za ta ce wow, dan Allah nawa kike sayarwa, ko dan Allah a ina kike. Ni a guri na wannan ita ce comment mai amfani. Sai ki je ki mata magana, in ta kama ma haki follow ɗinta, ba wani abu ne, saboda me? Ta nuna interest ɗinta akan. Tunda yanzu ki kalla, mutum yana da followers miliyan 3 a TikTok, ya yi posting ɗin bidiyo, za ki ga bidiyon ya tafi viral, an samu wajen viewers wajen miliyan 1 da wani abu, an samu comment wajen 500. Inda za ki ɓata lokaci ki shiga ki kalli gaba ɗaya comment 500 ɗin, business ne fa, amma ba za ki samu mutum 50 wanda suka ce masha Allah Akan business ba, sai dai criticizing.
Sai dai criticizing.
Ya aka yi kaza, kai wallahi ba zai yiwu ba, kai kaza kaza kaza.
Sai dai zagi.
To wannan kar ya kashe miki ƙwarin gwiwa.
Ni ka san me babban matsala ta ne?
Na'am.
Ni babban matsala ta a duniya yau, idan aka ce wanda bai san ni ba ya ji ya yi criticizing ɗina, ya fi min sauƙi. Amma wanda ya san ni, ya san cewa ubana ladanin masallacinsu ne, shi yake suke bi sallah. Amma ya zo ya zagi tsohon ne, ya zage ni, haba da Allah.
Ba komai, wannan duk is a part of success.
Al'ummar mu wannan suna da problem gaskiya.
Kar ki damu. No, wannan kan ma ya daga miki hankali, is a part of success. Kuma dole idan mutum yana hustling, yana bagwarmaya, dole zai ta gamuwa da ƙalubale kala-kala. So wannan kai ya ma wani tsorata ki.
Yanzu ni kan oga ina da wani tambaya misali.
Na'am.
Yau a ce kin wuni a tsaye kina siyar da abu, kina koyarwa, kina yin hustling ɗinki, kin gaji, ƙafarki tana zafi, sallah ma da ƙyar kika samu kika yi ta akan lokaci, akan ribar 4,000, 3,000 kamar jiya misali.
Na'am.
Sannan sai a zo a samu ɗan layin ku, ɗan unguwanku da ya san kina cikin shagon na ya zage ki.
Wannan bawan Allah ki ajiye topic ɗinsa a gefe. Masu kallon mu, kada ku manta muna tare da wato Fulani's Kitchen, wanda ta canja sunanta ya koma Royal Karsa musu To alhamdulillah, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Taste. Royal Taste.
Gaskiya kin sha fama da ƙalubale sosai. Ah, amma na ji kin ce ƙalubalen ki guda uku ne, menene na ukun kuma?
Ƙalubalen da na fuskanta na uku shine da na yi aure.
Na'am.
To, ka san shi aure ba guzirin da baya zuwa da shi. Wani sharri, wani alkhairi.
Na'am.
To, ba za ka ce gaba ɗaya ka samu sharri ba don akwai alkhairi, don ko ladan da ka samu ma yana ɗaya daga cikin alkhairi. To, amma sai da business ɗina ya crashing. Ya zama cewa hatta inda zan zuba kayan office ɗina ma ban da shi, balle kuɗin da zan biya hayan gurin.
To fa.
Haka na kwashe, aure ya zo ya mutu. Na kwaso abin da suka saura, raguwan kayan aikin da suka saura kawai don gurin har yayi yana. Na kwaso su na kawo su bakin ƙofar ɗaki na kawai na zuba su a wurin nan. So gaskiya ya zo min da ƙalubale da yawa. So dalilin rashin wannan business ɗin a wannan lokacin, dama ina da mota, sai na yi amfani da ita na yi rajistan Bolt. To, Bolt.
Bolt.
Na yi Bolt driving a Kano nan. Wannan zaman banzan da nake yi, na gama idda.
Na'am.
Na zauna shiru ba abin da nake, kullum kana cikin kunci. Wannan ya shigo, ah wance ce aurenta ya mutu ashe, ah wance ashe, ka san irin wannan.
Inna lillahi.
Wata ma za ta zo bata san ba asi ba, tashi in mai da ke. Kika san ko saki uku ya mun? Ta ya za a ki mai da ni? Haka aka dinga kuntata mun, ni kuma sai nake ganin me zan yi dan in bar wannan zaman ɗakin da nake zaman cikin gida da zaman rashin abin yi. Kawai sai na koma Bolt driving. Wannan Bolt driving ɗin shi ya encouraging ɗina na yi bouncing back to my business.
To ya kike yin Bolt driving na as a woman?
To as a woman, da na tashi na yi rajistan Bolt, don har ƙawayena suna ce min ƙarya kike, ba za ki iya ba. Na ce musu wallahi zan iya. Wato yanzu idan ɗalibin makarantar mu nan ya ɗauke ki a matsayin order ki, za ki accepting? Na ce of course, kasuwanci na nake yi. Wallahi order farko da na fara ɗauka ya encouraging ɗina shine da na saka hijabi na, na saka face mask ɗina, kawai na kunna application, kawai sai na ga order a Gwammaja.
Na'am.
Wai za a kai mutumin ɗaurin aure a wannan, ya ce min Kurna Rijiyar Lemu.
Eh.
Haka na shiga, ban san anguwan nan ba, na dinga kurɗa kurɗa, na shiga layin can, in shiga can, in fita, har na zo na samu mutumin na inda yake, duk da ina kallon map, amma ka san abin da baka iya ba.
Na'am.
Da na ɗauki mutumin nan zai shiga gaba, na ce baya ake zama. Na ƙure karatu. Ya saka earpiece a kunnen shi, na kunna AC. Ina kai shi gurin ɗaurin auren sai ce min ya jira tukuna, ke zaki mayar da ni. Wallahi tun da ya shiga cikin motar nan tari bai yi ba.
Allahu akbar.
Yana baya bai. Kina san akwai wanda za su ga ai mace ce, bari in tosta ta, bari in tambaye ta, me yasa ta fara yi, me ya kawo ta fara yi, irin mata aure ce, babba ce, yarinya ce.
Na'am.
Ba su sani ba, fuska na a rufe yake. Wala wannan shirin da yayi ya shiga motan yayi shiru na kai shi. Sai kuma ya ce min ai ke zaki mayar da ni. Wannan mayar da ni da ya ce zai yi, sai na ga ashe ma ba wahala. Tunda mutum ba tambayoyi zai maka surutu ko wani abu ba. Haka na ɗauko shi na ce ina zan kai shi, na biyu ya ce in kai shi kasuwan Kwari, ya bani kuɗin, na dinga juya kuɗin ina kallon wow. Wai yanzu Bolt nake yi?
Eh, to ke ma kina cikin wannan, kin san akwai wani abu da 'yan Bolt suke yi. In kai order ɗinsu misali, kana kiransa a waya, in misali a cikin application na an sa 3000, amma fa 5000 za ka bayar fa, saboda ka san hayya hayya hayya.
Hayya hayya, to me faru?
Kin gane? Eh, sai su fara cewa ai 5000 za ka biya waye waye. So ke ma kina yin irin wannan ko kuma ke kina karɓar iya kuɗin da aka rubuta ne a application?
Gaskiya lokacin da na yi Bolt na fuskanci ƙalubalen wannan abun gaskiya.
Mm.
Ni ina da bana son mai ta dragging da mutum akan cewa lallai lallai ga kuɗin da nake so ya biya ni, shi kuma ya ce ga kuɗin da application suka sa, amma akwai matsala. Yanzu za ka ga application ya ba mu mutum 1,000.
Mm.
Kai kuma an ce maka litan mai 900.
Na'am.
Ya maganan naka labor ɗin? Ya maganan maintenance na mota? Babu. 200 dai ba za ta ishe ka maintenance na mota ba, ba za ta ishe ka labor ba, za ma.
Eh, amma tun da ai kin san abu ne da za a je nan za a je nan, kuma ba mutum ɗaya za ki yi wa ba. Ai ba ki gane nufina ba.
Ai shi Bolt ba a ɗaukan mutum sama da guda ɗaya. Na gane me kake so ka ce?
Ina nufin a rana.
A'a, ai Kano ba su waye da shi sosai ba. Yawanci shi Bolt an fi yin sa da daddare. Mutanen Kano sun fi son irin masu fitan dare tunda ka ga ana curfew na a daidaita sahu.
Na'am.
So da daddare yawanci za ka ga 'yan wayanda suke requesting Bolt. Kuma ni gaskiya ka ga ba zan iya fita tsakar dare in ce zan yi Bolt kamar namiji ba.
Mm. To daga kamar wani lokaci zuwa lokaci ke?
Daga safe ne zuwa ƙarfe 9n dare. Shi ma da aka ga BBC Hausa sun yi hira da ni, aka yi ta kiran babana ana mai magana akan ina mace wannan sana'an namiji ne bai kamata ba.
Mm.
Shi dai babana gaskiya bai hana ni ba.
Mm. Kamar dai yana baki support sosai.
Abin da abu biyu na ya janyo na daina.
Mm.
Na farko, idan zan fita daga gida sai dai ka ga babana ya zo, to Allah ya tsare ki da wuri, kake kaza, kake da kin ji ki kaza.
Mm.
Sai na kaman yana cikin damuwa, baya so ya hana ni. Amma kuma abubuwan da ake kiran shi a waya ana gaya mishi, akwai fa wanda suka gaya mishi wai za a yi kidnapping ɗina. Wai ai da haka ake shaƙa wa mutum abu a hanci a sace shi.
Mm.
Tunda musamman yanzu da aka san cewa ina yi ɗin. To wannan damuwar da na ga yana yi shine abu na farko. Abu na biyu kuma, kuɗin da application suke ba mu a Bolt gaskiya ba zai ishe mu ba.
Na'am. Mm.
Za ka tashi ne a tutar babu kawai kana wahalan banza. To shi ya saka wannan dalilin guda biyu ya sa na daina Bolt ɗin. Ina daina Bolt na sai da mota, na dawo business ɗina da kuɗin.
Mm.
Na sai da waya, na sai da mota, na dawo business ɗina da kuɗina.
Yanzu kuma an siyi waya, an siyi mota da kuma kuɗin business.
Da kuɗin business. Kai masha Allah.
Kuma gashi za a je aikin hajji.
Sadaqallahu azim. Insha Allah, insha Allah.
Allahu akbar. Kai, business ya zauna wallahi. To, Fulani, kin faɗa mana ƙalubale da abin da ya ci miki tuwo a ƙwarya sosai. Hakika wannan maƙocin naku ya taɓa ki sosai, ya taɓa miki zuciya, kuma gaskiya babu daɗi irin mutumin da ya san ka ka san shi, duk da dai baki waye shi ba, amma irin a ce yana miki irin wannan mummunar shaidar da fahimta, dole za ki ji ba daɗi. Amma muna so ki gaya mana menene kuma nasarori da sana'a ta sa kika samu.
To babban nasara ta farko ita ce babba a duniya ya zama shine kana ma da sana'ar.
Na'am.
Gaskiya shine babban nasara na farko da na samu.
Na'am.
Nasara na biyu shine nakan iya kula da kaina.
Na'am.
Nakan iya kula da wasu ma.
Na'am.
Dan material things, abubuwan yau da kullum na amfanin yau da kullum ba su ne nasara ba, amma za ka iya affording ɗin?
Mm.
To tunda har za ka iya affording, kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Na'am. Mm.
Da sana'a na na sai mota, da sana'a na na yi gini, da sana'a na na sai fili. To kaga kuwa ai ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma duk wani abun da nake a rayuwa, ɗaukan karatuna, nauyin karatuna da komai na rayuwata da sana'ata nake yin ta.
Masha Allah. So Fulani, a cikin kamar nasarori da aka samu misali, muna so mu ji yanzu zuwa yanzu Royal Taste kina da kamar ma'aikata ne ko kuma har yanzu dai you are doing it alone?
Gaskiya ina da ma'aikata. Ina da ma'aikata guda huɗu waɗanda constant wannan suna nan ko da yaushe.
Na'am.
Sannan kuma duk lokacin da zan yi aiki mai yawa akwai ma'aikatan da nake inviting kamar mutum 10 zuwa sama.
Mm. Masha Allah. Kin taɓa yin aiki an riƙe miki kuɗi ba a biya ki ba?
Ba adadi. Yanzu haka akwai kuɗina a hannun mutane.
Waye wanda kike bi bashi, ko da ba za ki faɗi sunansa ba, wanda kike ji a ranki da za a baki bulala ko a tura ki irin za ki iya ma kai shi police station?
Ƙawata ce.
Ina gabatar muku da shagon aski na zamani, wato Fantastico.
Da ake sabunta ɗan adam, gurin da ake mai da mutum sabo kar. Fantastico, ƙarshen zance.
Tun daga wannan bashin ta daina kula ni har yau.
A'a, kamar yaya?
Ta sai abu. Bill ina ya saura saura 10,000, me take expecting ban mata? Tun daga na tambaye ta ta ji haushi, har yau bata ƙara kula ni ba.
Kuma bata biya kuɗin ba.
Kuma bata biya kuɗin ba. Ko shekaran jiya sai da Facebook suka dawo mun da memory ɗin abin da na siyan mata hoton shi shekara 5 yanzu.
5 years bata biya bashin ba kuma bata kula ki.
Five years. Wallahi bata kula ni, bata biya bashin ba. Kuma irinsu suna nan da yawa, wasu ma ba zan iya tunawa da su ba gaskiya. Irin wa'anda ƙananan ƙananan bashin nan. Ba dan irinsu ba ai yanzu da na zama Dangote. Ba dan irin wa'annan 5,000, 10,000, 3,000, 4,000 nan ba. Da yanzu na wuce Dangote kuɗi.
Masha Allah. Fulani, ina son ki mana sharing ɗin menene abubuwan da kika fi bawa muhimmanci a cikin business ɗinki. Misali ɓangaren cake, yaya kike gudanar da abubuwanki na tun daga kan yadda ake ɗaukan order da waye da sauransu. Ɓangaren restaurant, yaya ana zuwa gurin ne a ci abinci ko kuma a kun fi ƙarfi ne gurin kamar karɓar order na biki haka, taro da waye da sauransu?
To yawanci abubuwan dai da na fi bawa muhimmanci, zan iya cewa kusan gaba ɗaya ne.
Na'am.
Gaba ɗaya ɓangaren abinci, ɓangaren cake, ɓangaren snacks.
Na'am.
So saboda normally ina yawan yin social media, so ina da menu ɗina, ina da komai da nake ɗaɗɗaurawa. Sannan duk abin da na yi ɗan short video zan ɗaura, in na yi classes haka ɗan short video zan ɗaura, in na yi abinci.
Na'am.
So irin haka baya bari ka rasa customer. Ka san yin shiru ɗib ɗin nan wai sai ka yi order, sai an yi order tukuna, ka ɗan samu tukuna za ka ɗaura ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Ni ko tsohon bidiyo ne zan ɗauko shi in dawo da shi saboda me? Mutane su tuna cewa ina nan fa.
Mm.
Amma idan ya kasance cewa kawai misali idan kai kwana 20 ko 30 ba tare da ka samu order ba, ba tare da ka samu aiki ba, tunda ba yanda yanayi baya kasancewa, sai zan baka da abin da zaka ɗaura kenan?
Mm. A ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. So da wannan ne mutane sukan tuna da cewa okay, wance tana yin kaza, wance tana yin kaza.
Mm.
Dan wallahi wasu customers ina ban san daga ina suke ba, sai ka ce aljanu.
Mm.
Irin kawai sai dai in ce min an san na samu numban ki a gurin wance, ai na samu numban ki, ko kuma kawai in ji an ce min ina son kaza. Ban san daga ina mutum yake ba. Ko shekaran jiya nan wata da ta mun magana, har yanzu ina ta tunanin wannan daga ina take.
Mm.
Amma me yanda a sosai.
Kuma ta kawo alheri ko? A to kice za mu ɗan karɓi rabon mu kenan.
Miliyan 7 fa na baka last week.
Alaka ta ɗan da ku masu kallo. Ok, abin da nake so na tambaya, misali bari mu ɗauke su daki-daki. Menene abubuwan da kuka fi gudanarwa a ɓangaren abubuwan ku na baking cakes, waye da sauransu? Ina son ki kalli masu kallo, ki faɗa musu irin abubuwan da kike yi kuma yaya kike yin su da ya ake iya yin siya.
To, ina yin cake ɓangaren baking, ina yin snacks a ɓangaren baking.
Na'am.
Sannan kuma nakan ɗaura online, mutane suna so sukan siya.
Mm.
Sannan nakan ware some days irin a week wanda zan ringa saka abu is available wanda mutane shi ma suke gani suna siya ta ɓangaren baking kenan.
Na'am. Mm.
Sannan kuma nakan ɗaura wanda zan ce musu ina yin su in bulk da yawa na biki ko na suna ko na wani abu haka.
Mm.
Zan maka packaging ma. Nakan yi packaging ma mutum.
Na'am.
Wani ka san za ka yi mishi ne ka kai mishi gida ya yi packaging abin shi da kanshi.
Na'am. Mm.
Wani kuma za ka yi shi ne ka yi packaging ɗin shi da kanka ka kai mishi.
Mm.
So wallahi recently ma wa'anda na yi ma kwanan nan ko jiya sai da matan ta yi min magana ta ce Allah ya saka da alkhairi, ni ce wacce kika ma packaging na suna na waye ɗinta, na gode, na ji daɗi sosai.
Masha Allah. Masha Allah. To misali in muka dawo ɓangaren restaurant, shi ma me yaya kuke gudanarwa a ɓangaren ku?
E, ɓangaren abinci shi kuma ba restaurant ne da ni ba.
Mm.
Yawanci order ake yi.
Na'am.
Mutane sukan yi order lunch pack irin abincin rana ɗin nan, nakan yi shi da yawa na ba mai delivery duk ya je ya kakkai musu inda suke.
Na'am.
Sannan kuma still a ɓangaren abincin nakan karɓi aiki na biki ko na suna.
Mm.
Sannan kuma still a ɓangaren abincin akwai NGOs haka da suke bani aiki nakan yi musu suma.
Na'am. Kin yi maganar delivery. Yawanci mun tattauna da 'yan kasuwa sosai. Abin da ya fi ba su wahala shine gurin yadda za su yi delivering ɗin kaya. Ke yaya naki experience ɗin yake akan ɓangaren delivery?
Eh to, aka ce gida biyu maganin gobara.
Na'am.
Idan na gama, in na ga mai delivery ba zai yi sauri ba, staff ɗina nake tashi in ce tashi ka je ka kai.
Na'am.
Kawai bana jira.
So akwai wadda ta mana raising cewa ita babban kalubalen da take samu shine kwastoma na iya siyan kaya na 100,000, amma kuɗin delivery ɗin nan 1000 ko 300 ko 500 yana musu wahalar biya. To ke a cikin package ɗinki kyauta ne ko kuma a su suke biya client ɗinki?
Gaskiya ba kyauta ba ne. Amma nakan biya musu wani lokacin kwata zan ce ko me, kamar misali idan aka ce yau delivery 1,000 ne, sai in biya musu 200, in ce 800 ne.
Na'am.
Idan aka ce delivery 800 ne, sai in ce musu ku kawo 600.
To misali sai mutum ya yi order ɗin abun, misali sai mutum ya yi order ɗin abun da let's say irin 300, sorry, 3000 ko 4000, kuma inda yake delivery ɗinsa ya kai 1000. So kin ga wannan biyan 1000 ɗin zai iya sawa ya fasa siya. So ba mamaki kuma sabon kwastoma da daga wannan 3000 ɗin zaki riƙe shi ya miki cinikin fiye da haka a gaba. Ya kike yi, kin gwammaci ki rabu da shi ko kuma a'a za ki iya biyan wannan 1000 ɗin don ki riƙe shi?
Eh, da fara sai na fara sanin waye kai. Za ka iya biyan 1000? In na ga na ce maka delivery 1000, ka ce min eh, it's okay, sai in yi. In na ce maka delivery 1000, ka ce gaskiya ba zan iya ba da 1000 ba. Haba, ya za a ce delivery 1,000?
Na'am.
Sai mai da abun wasa in ce to shikenan, muyi 50-50, biya miki rabi. Ka gane?
Gaskiya ne.
Yawanci haka nake musu. Kuma daga nan sai kaga an zama ƙawaye, an zama abokai, kuma kowa ya zo irin ai wance ce ta ban numban ki, ai wance ce ta haɗa ni da ke. Duk da haka nake samun customers ɗina. Kaga a ɓangaren baking misali, ta ɓangaren snacks, ka san baking ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai na cake, akwai kuma na snacks.
Na'am.
So a ɓangaren snacks, kamar method ɗin da nake yin samosa ɗina, method uku nake amfani da shi nake yin samosa ɗina.
Na'am. Na'am.
Haka ta ɓangaren meat pie, shi ma akwai abun da nake yi a meat pie wanda gaskiya ba kowa ne yake yin hakan ba, wanda idan har su ba su yi ba, dole maybe sai sun saka meat pie ɗinsu a fridge ya zama froze tukunna kafin ya iya kwana ba tare da ya lalace ba. Amma wasu da yawa idan ba a fridge ɗin suka sa ba, za ka iya ganin meat pie ɗinsu ya lalace nan take ba da jimawa ba, irin yana kwana zai ɓaci. To akwai method ɗin da nake bi wurin yin meat pie ɗina wanda idan na yi shi gaskiya zai wahala ka ga meat pie ɗina ya ɓaci a kurkusa.
Masha Allah.
Sannan akwai sponge cake ɗin da nake yi, wanda yawanci sponge cake za ka ga mutane suna baking ɗin shi ne hakan nan. Ni kuma baking ɗin nake amma ina steaming ɗin shi da ruwa a ciki. So most of the people ba wannan method ɗin suke yin amfani ta yin sponge cake ɗinsu ba. Haka ɓangaren frosting shi ma akwai wanda nake yi, wanda shi ma za ka ga zai wahala ka ga mutum ya yi frosting bai yi melting ba. Amma shi idan na yi shi za ka ga ba tare da ya yi melting ba. So sai kuma ɓangaren abinci akwai recipes daban-daban wa'inda na abinci da yawa wanda na sani. So akwai kaman yanzu ije da ake yi wanda ba abinci ne na 'yan nan ba, amma kuma yana da daɗi, yana nan kaman ƙosai hakan nan.
Na'am.
So gaskiya ni a nan dai ban taɓa ganin wata ta yi shi ba. Kwata-kwata ban taɓa gani wata ta yi shi ba.
Masha Allah.
Sannan maybe idan ka taɓa kallon program ɗina da Arewa 24, na yi musu wata brown rice wanda normally mutane kala suke sakawa brown rice ɗinsu.
Na'am.
Ni kuma na yi amfani da albasa na soya ta ta yi baƙi tukunna, sannan na yi extracting wannan color ɗin ta ɗin nan na yi amfani da shi. So ya haɗa da ɗanɗanon abincin da kuma ƙanshin wannan albasan da yana tasowa a cikin abincin.
Yana tasowa duka. Na'am.
So maimakon ya zama kala ce, sai kuma ya min abu biyu, ga color ɗin na samu, ga kuma ƙanshin wannan albasan a cikin abincin. Kaga shi ma wani method ɗin daban. Akwai wani abu da ake ce ma goulash, shi ma a nan gaskiya ban taɓa ganin mutane suna yi ba. Shi ma ranar za ka ga na haɗa shi a cikin wannan abincin. Sannan kuma akwai kamoniya wanda na koyi shi ne daga gurin mamana. Each and every babbar sallah ana yin shi ne da zuciyar rago.
Eh?
Yes,
A wannan ai na masu kallo ku ji fa me ake faɗa.
ana yin shi da zuciyar rago da hanta da ƙoda. Wannan sauce ne irin ake yin shi da a lot of tafarnuwa a cikin shi. To wannan kamoniya ɗin gaskiya yana da daɗi, sannan kuma ban taɓa ganin wani ya yi shi ba.
Da me ake yin sa?
Oga, ka cika kwaɗayi.
A'a. Ai ba wai zancen kwaɗayi ba ne ba.
Ka cika kwaɗayi.
Ina son masu kallo, a ni kin san a ɓangaren girki, ni a ɓangaren girki wannan ɓangaren ni a ni wannan ɓangaren alhamdulillah wallahi Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Na ga yawu yana fitowa daga bakinka. Mun shaida a kumatunka. Mun fa shaida a kumatunka. Wallahi mun. Hajjaji, ranki ya daɗe.
Eh, a ƙwarai da gaske wallahi dole sai na jinjina mata.
Mun shaida.
Kai ina ai duk duniya ba wanda ya kai ta iya girki.
Ai mun gani a kumatunka. Ɗazu fa ka ce mun za ka ƙara aure.
Wa? Haba, haba, da Allah ki bar wannan zancen. Ana zancen a'a, da Allah ki bar wannan zancen ma masu kallon mu haɗarin take da ku wallahi.
Yanzun nan ka ce mun za ka ƙara. Ni fa na ji ka ce na ji ka ce za ka ƙara aure. A mi maganan nan tsakani da Allah, ka faɗa ko baka faɗa ba?
A'a, mu bar maganar, mu bar maganar, mu shiga can ɓangaren. Abin da nake nuna miki yanzu ki bar maganar nan mana.
Ka dai ji tsoro. Ka dai ji tsoro.
Ni ai na auri wallahi.
Ranka ya daɗe. Ka ji tsoro.
Ina kina ji ko?
Uwar gida kafin amarya.
Uwar gida ran gida.
Sannan ya ma suna wacce ka gaya min ɗazu?
Ta ci gida kawai ki bar magana. Ina dai gaya miki, kuma dai me za ki faɗa? Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, so take ta dan hura mun wuta a gida, amma a wannan ɓangaren na fi ƙarfinta saboda ai ta riga ta sani. Ta san cewa makwallatan zuciya ta ina ta Royal Tex, kin san ni sunan ne ma yake mun daɗi sosai saboda irin unique name ne sosai haka.
Za dai kai bayani. Ɗanɗanon masarauta. Ai kuɗi ne kwastomomi na 'yan sarauta ne.
Kin yi ƙoƙari Kin yi ƙoƙari wurin irin branding ɗin sunan sosai. Kin yi ƙoƙari sosai. Amma ni tambayar da nake so na miki yanzu, kamar yanzu ni as a photographer ina da hoton da duk duniya ba wanda ya creating ɗinsa, ni ne kayana. Ban kalli na kowa, ban komai ba, kawai a cikin idea ɗina na zaɓo na yi wannan hoton kuma ina ji da shi. Wani irin girki ne kike ji da shi cewa ke ce a cikin dabarunki da hikimominki kika creating ɗinsa, wanda yana ɗaya daga cikin irin kamar recipe kuke cewa ko kuma menene, wanda in dai ba a wurinki aka samu ba za a taɓa samun wannan girkin ya zama haka ba?
Kamar yanzu brown rice ɗina, wannan ni ne creating kayana da kaina.
Na'am.
Da kaina na yi shi. Ba wai wani ne ya zauna ya gaya min ya ce min a'a ga yanda method ɗin da zaki bi ki brown rice ɗin nan ba. Ni da kaina na zauna na creating ɗinta. Nake ganin cewa idan na yi abu kaza na haɗa kaza zai bani abu kaza.
Masha Allah.
Sannan fa misalin ba yadda za a yi na ci abinci yau na ji yanda ɗanɗanon shi yake, gobe ban ƙara yin shi irinsa ba.
Ko ba ke kika yi ba?
Ko ba ni na yi ba, idan na ci abincinki yau, gobe kika ce mai yi min irin shi, zan maimaita shi.
Wato dai Allah ya baki baiwa ta zaƙin hannu kenan.
Akwai zaƙin hannu.
Eh, dan kin san wanda suke magana da murya kamar mawaka sai mu ce musu baiwar zaƙin murya.
Akwai su da yawa.
Ko kuma masu girki kamar yadda Allah ya wadata Khadijatu baiwa Allah kenan ba, kin san ni matata girki ba a magana.
Ana ce mana baiwar zaƙin hannu. Ya sunan ɗayan ma?
Khadijatu baiwa Allah.
Ɗayar. Wacce fa ka faɗan ɗazu, ni ba na so in faɗa da kaina, na fi so ka faɗa da kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ga mu koma mu ci gaba da magana. Kina ji ko? So Fulani, part of kamar abubuwan da mutane suke samu na benefit wanda suke bibiyar wannan shirin, musamman in muka gayyato wadda kamar abinta ya danganci mata, shine yanzu za mu emphasize akan menene abin da za su mata wanda suke nesa, domin muna da mabiya wannan shirin wanda ba za su iya patronizing ɗinki cikin gaggawa kusa-kusa ba. Menene abin da za ki iya ba su wanda za su ƙaru da irin ilimin da kika samu kyauta?
To za ku iya yin shiga page ɗina ku duba ku gani ina ɗaura online videos, kuma ku saurare ni, ina nan zuwa da sababbin bidiyoyi na wanda kwanan nan zan fara yin su, upgrade ones ne wanda zan yi musu. Sannan kuma da azumi na kan yi free videos wanda mutane za su amfana da shi. So aƙalla na koya wa mutane free videos ma na azumi ɗin nan ban san adadin su ba gaskiya.
Kamar yanzu kwanaki ina kallon wani reel sai na ci dariya. Wata ce ta je ta irin online class ɗin nan haka, ta je ta biya irin online class ɗin nan. Tana cikin online class ana turo musu abu, ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce me. So irin wai kamar farfesun kifi ne aka koya musu. Ta je ta siyo kifi da wane ne in gaya miki, ta haɗa abubuwa. Ta ce wa mai gidanta ya shirya ya kira abokanansa. Ai yau za ta mai pepper soup na kifi. To shi kuma irin kin san yanzu mu maza akwai paparazzi, kana so ka ɗan yi wa abokananka irin fafa mataka ta yi girki. Kawai ya je ya kawo abokanansa suka zo gida. Ana zuwa ta je ta iya bakin ƙoƙarinta ta bin wannan recipe kuke cewa ko menene, tana zuwa tana kawo girki, ta kawo kan dining. Abokin mai gidan na farko yana zubawa yana sa a bakinsa kawai sai ya shiru. Na biyu ya shiru, na uku ya shiru, ana zuwa kan mijin kawai sai ta ya ce in iska kwa ya shiru mana. Saboda tsabagen ƙarni da yake cikin kifin, kin gane?
Tashin hankali.
Irin like ita ma kuma har cikin zuciyarta wala irin saboda yadda aka nuna musu abin ba kamar irin pepper soup ba ne normal yadda ta saba.
An musu sabon
Irin dai wannan abubuwan da kuke ɗaukowa ku ce wane Chinese fish, menene waye fish, irin waye waye ɗin nan.
cikin excavators.
So yawwa, so irin like wani irin dabara za ki faɗa wa waɗanda za su fara bibiyar ki ko kuma suke bibiyar ki, ya zamana cewa mutum yana bibiyar page ɗinki zai iya zama ƙwararren mai girki?
To, da yake ina Yusuf Maitama Sule University yanzu, ina level 400, to duk sanda na samu hutu, nakan yi flyer na ɗaɗɗaura. Kamar yanzu ma akwai class ɗin da na ɗaura wanda na rage kashi 60 na kuɗin koyarwan da nake koyarwa.
Mm. Na'am.
Na rage kashi 60, amma class ɗin na cake ne wanda idan mutum yana so ya gani a flyers ɗina, to zai zo ya mun magana ya ce min yana son shiga.
Mm.
So idan ɗaliban suka kai wani amount da nake buƙata, to daga nan sai mu fara classes ɗin.
Masha Allah.
Mutum zai ga kun saka hoto a social media, kun ɗauka da iPhone, ga haske, kun kalkale, kun yi menene, sai a sa a yi oda gobe kaza, sai kuma kun kawo mai, sai ya ga abun ba haka yake ba.
Gaskiya akwai masu yi da yawa.
Yaya naki ɓangaren, ana samun haka ko kuma a ke kin yi ma?
Akwai masu yi ba. Akwai masu yi sosai, don ni ma na sha siyan abu in zo in tarar da ba abun da na siya ba. Bari in baka wani ɗan takaitaccen labari.
Na'am.
A online na ga mashin ɗin yin gugguru da taya a jiki da abin turawa. Na tura kuɗi na siya.
Na'am.
Da aka kawo, sai nake neman a kori kurar da za ta je ta ɗauko mu. Wallahi da aka tafi da motan gida, aka ce irin in an je a sauke kujeru a saka shi a ciki. Sai gashi an maƙalo min abu a hannu an miƙo min. So ba a kaina kawai ba. Other people yana faruwa.
Kamar ya an makalo miki shi a hannu.
To ni a nan na gan shi an riƙe shi.
Kuma nawa kika siya misali? Amma ai zaki iya ganewa based on kuɗin amount ɗin.
Kaga a lokacin da na tambaya a other places, aka ce mun 30,000 ake sai da shi.
Eh.
Ido da ido da na gani.
Na'am.
To a lokacin ni kuma da na gan shi online, sai na ga an rubuta 10% discount. Kuma gaskiya ina ɗan yawan siyan abubuwa a gurin, na san cewa irin suna yin discount kuma abubuwan su yafi sauƙi.
Na'am.
Kawai sai suka ce mun 20,000 ne ko 18,000.
Na'am.
To da na siya kawai sai na ga ɗan plus, an kawo min ɗan plus ɗan mai tsitsi na wasa.
So misali in muka yi comparing da ɓangaren harkar order na kayan abinci da waye da sauransu, menene experience ɗinki akan wannan? Irin mutum ya siyi abu yana expecting ɗin ganin wannan, kuma sai ya zo ya ga abin da yake gani ba shi ba ne.
Gaskiya ina da tsoro zan iya cewa, don a rayuwata na tsani wulaƙanci.
Na'am.
Duk wani ɗan adam ma ya kamata a ce ya tsani wulaƙanci. To zai yi wahala na siyan maka da abin da ba shi ka nema ba.
Na'am.
Sai na tambaye ka, are you sure wannan kake so? Eh, ka tabbatar. Sannan abu na gaba, mutane su guji yawan yin editing ɗin abin da suke siyarwa. Ni nakan iya ɗaura abin, zan ma turo maka shi ba tare da edit ba, in ce maka wannan ne abin da nake siyarwa in ya maka. Ka san su ma mutane abin da yake jan su shine wannan editing ɗin da ake yi. So wannan editing ɗin sai ya saka abu ya maka haske, ya maka kyau, sai ka je ka siya a kawo maka, ka ga ba wannan abin na cikin hoto ba ne ba. To gaskiya ni ban taɓa samun issues akan wannan ba, sai farko farkon lokacin da nake yin cake. Akwai wanda ta taɓa yin order cake ɗin mijinta, ta ce min ga abin da zan rubuta a jiki. To na rubuta mata, kuma gaskiya ta bani late order. Ka san shi ma yana kawo matsala. Kawai sai client ya ce maka ranan yake son abu. Ka ce mishi ba zai yi ba, ya ta haɗa ka da Allah. Kuma idan ya haɗa ka da Allah, in ka je ka bashi what I ordered versus what I got, sai kuma ya zo yana jin haushi. So ta yi bani wannan, na je na rubuta mata abin da take so ɗin. To amma ban sani ba kafin a kai ne ya goge. Ya aka yi? Ka san komai yana iya faruwa, especially ɓangaren delivery. Wani abun zai iya faruwa. To a wannan lokacin, to ita kaɗai ne na ga ta ce min wai sunan da na rubuta mata bai fito ba. Na dinga nuna wa mutane hoton, ya me aka rubuta a jikin nan? Sai a ce min kaza. Me aka rubuta a jikin nan? Sai a ce min kaza. To sai nake ganin to ƙila wani matsala aka samu dai a hanyar Daga hanyar kai mata, duk yana iya faruwa.
Daga hanya.
Amma gaskiya it's hardly kaga wai na samu abin da nake siyarwa shi zan tura maka, in ya maka ka siya, in bai yi ba shi kenan.
Masha Allah. To, kafin mu rufe wannan shirin, wani saƙo ne kike da shi wanda kike so ki jawo masu irin business ɗinki da kuma 'yan uwa mata, kamar wani abu da kika taho da shi a ƙullin shirinki da kika ji labarin za ki zo shirin Arewa Talent Show?
To, mata 'yan uwana, abin da nake so in gaya muku shine ku yi sana'a. Duk yadda za a yi ku yi sana'a, ku zama masu riƙe kanku. Yanzu abubuwa suna faruwa a duniya ɗin nan da zumunci ya yi ƙaranci. Babu taimako a cikin al'umma, ba wai ba a yi ɗin ba, amma masu yi ɗin yanda za su riƙe muku 'ya'yanku tsakaninsu da Allah yanzu babu su. Da ne aka riƙe ɗan wani ya zama kamar shi ne naka, ka ba shi amana. Amma yanzu yau in aka ce babu kai a duniya, ba wanda zai iya riƙe maka 'ya'yanka kamar matarka. Don haka nake roƙon mata da a yi sana'a, a ci gaba da sana'a, a ci gaba da neman kuɗi. To domin samu na a same ni ta wannan numban wayan 09037133315 ko kuma 08028793787.
Idan kuna nema na akan TikTok, ina amfani da Royal Taste. Idan kuna nema na akan Facebook, ina amfani da Anti Fulani. Sannan ga nambobi na nan na baku ta WhatsApp wanda za ku iya amfani da shi, sai kuma Instagram ɗina shi ma ina amfani da Royal Taste Kitchen KN.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Royal Taste. Ku ci gaba da following ɗinmu a shafukanmu na sada zumunta, Tubeless Media Concept akan YouTube channel ɗinmu, da kuma Tubeless Media Concept akan Facebook account ɗinmu, da kuma Tubeless Media Concept akan Instagram. A nan za mu riƙa samu ku wannan shirye-shiryen da kuma shirin Arewa Talent Show shi ma da yake kan Instagram. Za ku riƙa ganin wannan shirye-shiryen, sannan a ci gaba da following, ana sharing. In Allah ya da za mu ci gaba da kawo muku zakulallun mutane waɗanda suna nan suna tafiyar maciji, ba sa son su fito duniya ma, za mu fito muku da su insha Allah. Kuma ƙofa abu da take, duk wanda ya san yana da ƙwaƙwalwa ko yana da wani abu da zai contributing a cikin shirin Arewa Talent Show, zai iya mana magana ta cikin social media platform ɗin. Insha Allah za mu duba, mu shiga page ɗin shi, mu ga irin abubuwan da yake mai inviting ɗin shi. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum.